Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban da muke kawo muku a wannan tasha ta Tazkiya TV. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku karatu daga bakin babban limamin ƙasa, limamin Najeriya, limamin masallacin Abuja, Professor Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wato karatun Muwaɗɗa Malik da yake gabatarwa, a wanda a yau za a shiga cikin wani littafi a cikin Muwaɗɗa Malik na mu'amala, yacca mu'amalar mutane ta za ta take ya kama yacce mutane ya kamata su yi mu'amala a junansu, wanda wannan karatu a yau aka fara shi, shine halka na ɗaya. Allah ya ba mu ikon saurara, kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam ya koyar da mu. A yi sauraro lafiya.
سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله mun kammala babu littafin da ya shafi mu'amaloli na cinikayya. Za mu shiga littafin aqdiya. Shi ma littafi ne mai matuƙar muhimmanci, saboda in dai za a yi mu'amala tsakanin mutane da junansu, kama abin da ya gabata a babubbukan da suka gabata, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi gado, abin da ya shafi a cinikayya da sauransu, a mu'amalola duka tsakanin mutane da junansu wanda suka ginu a watan akan matsalar mu'amala, to dole za a sami rashin jituwa, za a sami buƙata na wato saɓani da zai kai zuwa ga a yi hukunci tsakanin tsaraf guda biyu, tsakanin mutane da junansu. A dalilin haka aka samar da littafin aqdiya. Shi qada abin da ake nufi da shi shine a yi hukunci a tilasta wa waɗanda aka yi hukunci tsakaninsu abin da hukunci ya kai zuwa gare shi. Wannan shine bambancin shi da fatawa. Ka zo ka sami malami, ka yi mashi tambaya akan mas'ala, ya baka fatawa, liman ne, malami ne, ko yaya ne dai mai ilimi wanda ake ganin ya san abu, a ka zo ka same shi ya baka fatawa ko ya baka amsa akan wani abu. Kamar yanzu misali ma'aurata sukan zo wajen malamai ko limamai da rigingimu tsakaninsu. To a nan shi malam ko liman sulhu zai yi, ba hukunci zai yi ba. Ina fatan mun fahimta. Hukunci wanda yake da haƙƙinsa kaɗai shine alƙali. Zai yi hukunci tsakanin tsaraf guda biyu kuma ya tilasta wa watan waɗannan tsarafan ɗin da aka yi hukunci tsakaninsu aiki. Amma alƙada hukunci ne za a yi kuma a tilasta, saboda haka ba a ƙada sai idan akwai hukuma. A asalin ta ma haƙƙi ne, ko a asalin shi haƙƙi ne na jagora, al'imam, amma babu laifi idan aiki ya yi wa jagora yawa ya sanya wani ya wakilce shi cikin ƙada. Malamai sun sanya sharuɗa da yawa na wane ne zai zama alƙali. Matsaloli ne da yawa. Misali, a mafi shaharan sharaɗi za su ce maka wato ya zama mai adalci. Adalci, ko da yake adalci kalma ce nisbiya, wato relative kalma ce. Abin da ake nufi dai wato a kar ya zama mai zalunci ko wanda ake tunanin zai zalunci ɗayan tsarafan ɗin. Suna fifita adalci har akan ilimi. Idan ya zama ga malami amma azzalumi, ko wanda ba a zaton zai yi adalci, amma ga mai ƙarancin ilimi amma adali, to ana fifita, za a zaɓi wannan adalin mai ƙarancin ilimi ya zama alƙali, a bar wancan malamin a wanda ake zaton jaur, ake zaton rashin adalci, daga wajensa. Daga cikin sharuɗa suna yawan kawo sharaɗin ya zama namiji, ko da ke wannan sharaɗin wasu malamai sun saba da shi. Kamar malaman Hanafiya suna ganin mace za ta iya yin shari'a alƙalanci a abin da ya zama mu'amala ce ta kuɗi, mu'amalola na kuɗi, saboda sun ɗan fi bayyana kuma sun fi ƙarancin tasirin atifa a cikinsu. Muhammad Ibn Jarir at-Tabari yana ganin cewan za ma ta iya hukunci a komai da komai. Mun san wannan kuma yana ƙarƙashin babin watan jagorancin mace ne. Shin mace za ta iya zama jagora ko ba za ta iya zama ba? Wannan matsalan ba na son in kutsa cikinta, amma dai matsala ce da malamai sun gama bayani a kai. Al'imamatul uzma ba zai yi mace ta zama ta ɗauki wannan ba. Al'imamatul uzma kuma shine kamar a ce amirul mu'minina, shugaban musulman duniya gaba ɗaya misali, ko makamancin wannan. Amma abin da yake dunal imamatul uzma, shin mace za ta iya ɗauka ko ba za ta iya ɗauka ba? To wannan matsala ce da aka yi saɓani a cikinta. A duk da dai jamhur sun tafi akan cewa ba za ta iya ɗin ba. A da maganganunsu. To a taba da wannan ne aka zo da matsalan a cikin matsalan qada ma, wanda dai malamai mafi yawan sun tafi akan cewa shi ma dai mace ba za ta yi ba, a sai namiji, namijin kuma wato a wanda ya sifantu da waɗannan sifofin: musulmi, baligi, mai hankali, da sauran sharuɗa dai da muka sani, ‘yantacce, ko da yake dama yanzu ba maganan wanda ba ‘yantacce ba, don kusan babu. Malaman Malikiya suna ƙarawa da sharaɗin ya zama shi kaɗai. Amma dai wannan sharaɗi ne wanda almutaakhirun ba su aiki da shi, musamman kuma akwai mazhabobi dama wanda ba su sharɗanta ba. Watan kar ya zama akwai alƙali biyu a gari, saboda in aka yi haka zai zama wannan ya ƙulla, wannan ya kwance, wannan ya haɗa, wannan ya warware. Ko da yake tun asali akwai waɗanda ake ce masu a alƙalan mazalim. Alƙalan mazalim dama alƙalai ne wanda su ba su hukunci sai akan shugaba ko alƙali. Saboda haka sun yi kama da abin da ake ce ma Supreme Court, wanda yake su sai idan kamar shugaba, kamar sarki ko gwamna ko amirul mu'minina kansa ya yi wa mutum abin da yake ganin ba daidai ba, to zai kai shi ƙara wajen irin waɗannan alƙalan. Ko kuma alƙalin kansa ya yi wa mutum abin da yake ganin ba daidai ba, zai iya kai alƙali ƙara wajen irin waɗannan alƙalan. So ala kulli halin dai sharuɗa ne da dama, amma dai mun sani, mun san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na tsoratarwa akan yin hukunci da zalunci da wajabta yin hukunci da adalci. Wannan hadisan ba suna nufin mutum kada ya zama alƙali ba ne, domin in babu alƙali, alƙalanci yana cikin watan mas'uliyat a cikin al'umma wanda dole a same shi domin habara ta tsaya, domin a sami maslaha a zauna lafiya. Saboda haka abu ne mai muhimmanci da ya wajaba a samar da shi. Kuma dai daga baya duk abubuwan da suka shafi wannan babin insha Allahu za mu ta'arruf gare su a hankali gwargwadon iko. Babu targhib fil qada'i bil haqq. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما أنا بشر وإنكم تختصمون إلي، فلعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض، فأقضي له على نحو ما أسمع منه، فمن قضيت له بشيء من حق أخيه فلا يأخذن منه شيئا، فإنما أقطع له قطعة من النار. Wannan hadisin ga nan da isnadin shi, an ruwaice shi daga Ummul Mu'minina Sayyidatuna Ummu Salama, daga ‘yarta Rabibatu Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Zainab bintu Abi Salama. Daga uwar mu'minai Ummu Salama ta ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ni mutum Wato ban da wata kalma da zan fassara haka sai wannan ɗin, saboda inna ma ana ni wato kamar a ce ni ba wani abu bane sai mutum. To amma ina ganin kila fassarar Hausan kenan. To amma kaga ka ce ni ba wani abu bane a Hausa, kalmar ni ba wani abu bane ɗin ba ta cikin kamus ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. So inna ma adatu hasrin ne, wato ni ba wani mutum bane, ni mutum ne. Ina fata an fahimta. Ni ba wani mutum bane, wato ba mala'ika bane, baya cikin sinfin mala'iku, baya cikin sinfin wasu mala'iku, kuma yana cikin sinfin mutane sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ku kuna husuma ku kawo neman hukunci daga wajena. Mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasarruf mabambanta, za mu yi bayani gurgudu. Fala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Zai yi ɗayan ku ya zama yafi iya magana, yafi iya zance, saboda haka sai ya zama yafi kawo hujjoji, yafi kawo dalilai da za su sa a bashi hukunci a maslahansa. Fa aqdiya lahu ala nahwi ma asma'a minhu, sai in hukunci gare shi gwargwadon abin da naji. Faman qadaitu lahu bi shay'in min haqqi akhihi, duk mutumin da ne wa hukunci da wani abu na bashi wani abu na haƙƙin ɗan uwansa, fala ya'khudhanna minhu shay'a, kada ya karɓa shi. Ko da an masa hukunci in ya san bai da gaskiya, kada ya karɓi wannan hukuncin. Fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, domin ba komai bane sai ina yanka masa wani yanki ne daga wuta, Allah ya kare mu. Wani hadisin ya yi wa wasu ishkali. Mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah a cikin Alƙur'ani. Kuma dalilin ishkalin shine rashin ɗaukan nusus gaba ɗayansu a kalle su. Ka san mafi yawan ishkali a cikin fahimta shine rashin kallo na nassosa gaba ɗaya tare. Misali manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya gaya mashi fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ko Allah ya rantse da buwayansa da mulkinsa da isansa, ya ce ba za su taɓa zama masu cikakken imani ba har sai sun zo sun baka hukunci, ka zama mai hukunci tsakaninsu a cikin abin da yake faruwa na saɓani tsakaninsu, sannan kada su sami kowane irin susan zuciya a cikin abin da ka zartar, su miƙa wuya, cikakken miƙa wuya. Wannan Alƙur'ani ne. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Wani waje Allah subhanahu wataala yana gaya masa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima, bima araka Allah. Ko to idan ka ɗauki hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan, da bima araka Allah ka haɗa da wannan hadisi, to dole kai wa nassoshin fassara na adalci. Wato me ake nufi fassara na adalci? Ba zai yiwu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hukunci da saɓanin ma arahu Allah, ba zai yiwu, tunda Allah ne mai nuna masa. Allah kuma ba zai nuna masa saɓanin gaskiya ba, ba zai yiwu ba, ko? Sannan kuma su wanda ake ma hukunci almahkumu alaihim dole ne su yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa shi hukuncin Allah ne. Ko? Shine thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ai fala wa rabbika la yu'minuna, ba wai la yu'minuna hatta yuhakkimuka bane kawai, la yu'minuna hatta la yajidu fi anfusihim harajan, la yu'minuna hatta yusallimu tasliman. Ina fatan mun fahimta, ba za su yi imani ba har sai In abu ya faru na saɓani tsakaninsu sun zo maka a cikin rayuwanka ya Rasulallah, ko sun zo wa karantarwanka bayan intikalinka ilar rafiqil a'la ya Habiballah. Ina fatan mun fahimta. A sannan kuma idan kai hukunci, kada su sami kowane irin susan zuciya, shi ma imaninsu ba zai cika ba har sai in ba su sami kowane irin cusan zuciya a cikin abin da kai hukunci ba, imaninsu ba zai cika ba sai sun miƙa wuya miƙawa. To ina alaƙan kuma wannan da kuma wannan hadisin? Alaƙansu ita ce wancan ƙa'idar da malamai suka faɗa a cikin babin ƙaba'i, alƙadi la yahkumu bi ma'lumihi wa inna ma yahkumu bi masmu'ihi. Ina fatan mun fahimta. Idan alƙali ya zo wucewa ta kasuwa, sai ya hangi wani ya sa hannu a aljihun wani ya zara kuɗi misali, bayan ya zare shi alƙali ya gan shi, sai wani ya hango aka kama mutumin nan, sai aka zo da shi gaban alƙali. Alƙali ba zai ce a ai ni ma na gan shi, kawai a je in ya kai nisabi, misali muƙaddara hirzi ne, muƙaddara ai masa hukuncin da ya dace da shi misali, saboda ya saka hannu tun da sane ne wannan. Ina fatan mun fahimta. Saboda ai ni ma na gani. Alƙali ba zai wannan ba, ba zai hukunci da abin da ya sani ba, ba zai hukunci da abin da ya sani ba, zai hukunci ne da abin da ya ji daga hasmaini. Ina fatan mun fahimta. Me wane ya faɗa, me wane ya faɗa, menene hujjan wane, menene hujjan wane, shine fala Allah ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min al-akhar. Zai iya fin iya bayani. To shi kuma alƙali zai hukunci ne da abin da aka faɗa. Ko da yake malamai sun tafi akan cewa idan misali aka zo yin hukunci, sai alƙali kuma yana da abin da ya sani akan wannan matsalar, sai kuma mara gaskiya ya fi ƙarfin hujja. To a nan shin alƙali zai hukunci alhali ya sani da abin da mara gaskiya ya faɗa wanda ya fi ƙarfin hujja, ko ko zai hukunci da abin da ya sani na iliminsa? Malamai suka ce zai tawakkuf, sai ihalansu zuwa wajen wani alƙali, sai ce ka ni wannan hukuncin na ta ruɗe mu, ku je ku sami wani alƙali ya hukunci, saboda ba zai hukunci da ma'lumihi ba. To amma shin zai hukunci da masmu'ihi almunaqid li ma'lumihi yaqinan? To nan ne malamai suka yi magana. So da haka a taƙaice wannan hadisin yana nuna mana alƙali baya gina hukunci da abin da ya sani, yana gina hukunci ne da abin da ya ji daga masu shari'a. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tasarrufat ɗinsa a cikin ƙada suna koya wa al'umma yanda za su yi wajen shari'a ne. Kaman dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisin ya sanya janabuhul ali al'azam a matsayin alƙali. Don haka kowane alƙali in zai yi shari'a ya san cewa zai shari'a ne bi masmu'ihi, kuma zai ijtihadi ne gwargwadon abin da ya ji ɗin nan ya gina shari'ansa a kai, ba bi ma'lumihi ba. Haka wannan hadisin saɓanin abin da wasu ke gani ko suke fahimta cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su jingina lafuzza na ƙasa, misali inna ma ana basharun ba lafazin na ƙasa ba ne. Na'am, ai ayin Qur'ani ne ma qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bashar ne, shi kuma bashariya mun daɗe muna bayanin abin da ake nufi da ita. Abin da ake nufi da bashariya shine ɗan adam ba tare da martabansa ba, ba tare da martabansa ba. Watan ɗan adam mai kai ɗaya da idanu biyu da hanci a haka a ƙasan idanu da baki da kunnuwa biyu da hannaye da wannan ƙaman mai tafiya a ƙafafu biyu, wannan dai halittan da ka sani, wannan ƙama ɗin mai rai da sauransu, to wannan shi ake ce ma basharu, wannan ƙamar halitta ɗin. Ina fatan mun fahimta. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sharrafa bashariya Da ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan sifan na bashar. Ina fatan mun fahimta. Don haka gaskiya wato ba manƙasa ba ne, manƙaba ne wato Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zaɓaro manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai ba sai abin da yake shine mafifici. Wa innakum taqtasimuna ilayya. To a nan kaga sallallahu alaihi wasallama yana magana kamar yadda muka ce a matsayinsa na alƙali, ba a matsayinsa na al'imam ba, ba a matsayinsa na al-mufti ba. Yana magana a matsayinsa na alƙali sallallahu alaihi wasallama mai hukunci tsakanin mutane biyu, kamar yadda muka ce kuma yana da ƙa'idojinsa. Zai yi ɗayanku ya zama ya fi iya magana a hukumul qadi bi masmu'ihi. Ko da yake kamar yadda muka ce malamai duk da haka kuma sun yi ijma'i, alqadi la yahkumu bi naqidi ma'lumihi. Wannan dai mas'ala ce gaskiya mai bayanai da yawa, amma dai ka'ida ita ce abin da muka faɗa. Fa aqdiya lahu ala nahwi ma asma'u minhu, sai na masa hukunci na bashi haƙƙi gwargwadon abin da na ji daga wajensu suna shari'a. Domin da za a ce shikenan alƙali zai hukunci da abin da ya sani ba da abin da ya ji ba. Idan suka zo suna shari'a, wannan kuma gashi a zahiri shi ya bayyana yana da gaskiya, sannan kuma a ba akasinsa gaskiya, to kaga wannan zai iya haifar da rauni ma a zukatan mu'mini wanda suke wajen suna saurara, ba su san abin da shi alƙali ya sani ba. Wata yana nufin ba san abin da shi shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani ba. Sannan kuma akwai wata ƙa'ida muhimmiya a wannan wajen, wato dukkan mu'amala tsakanin mutane in dai ba manzo ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in dai ba manzo ba, to bai halatta mutum ya hukunci da abin da ya same shi ta hanyar kaman ilhama ko makamancin wannan na hanyoyin da Allah zai ilmantar da bawa wani abu. Karka ce fa fahamna ha Sulaiman wa Dawuda wa Sulaiman iz yahkumani fil harthi iz nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Domin fa fahamna ha Sulaiman, annabi Sulaiman shi manzo ne. Ina fatan mun fahimta. Amma duk wanda ba manzo ba, ba zai hukunci da abin da ya samu ta wata hanya saɓanin mu fahimta, saɓanin abin da nassi ya zo da shi ba. Shi kullum kamar a ce ru'ya, mafarki, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, haka ne, ko ilhama wanda yake bai yanke ba yana nan, ko sauran makamantan hanyoyin hidaya. To bawa baya gina hukunci akan wannan. Akan kanka idan ka sami wata shiriya, ka sami wani nuni a cikin wasu abubuwa wanda dukansu halattattu ne, sai kai ru'ya aka ce maka ka zaɓi wannan, to wannan shiryarwa ne za ka ɗauke shi. Ko kuma wata mas'ala da ta ƙulle maka, sai kai ru'ya aka ce maka ga warwarewanta, kaman waɗannan wanda suke cikin muƙaddiman Sahih Muslim, ko malaman nan guda biyu wanda suke mas'alan wani daga cikin ruwat ya kulle masu, suka ɗayan su yayi mafarki, aka gaya mashi cewa mutumin majruhi ne, suka gina jarhin wannan mutumin akan wannan ru'yar tasu, ko to ko makamancin wannan. Amma ba za ka gina hukunci akan wata fahimta. Muna yawan kawo kissan babban malami Al-Izzu ibn Abdussalam, mun faɗe ta yafi sau 100 ai, na kissan mutumin da ya mafarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya ɗauki rikazi a waje kaza, kuma babu wato babu hums a ciki, kuma ya je ya ga abin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa. Ya zo malamai duk suka ce masa ai shikenan babu ɗin, A babban malami Al-Izzu ibn Abdussalam ya ce a ai dole akwai, saboda sai ya fitar, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi. Wannan mas'alar muhimmiya ce ‘yan uwa, muhimmiya ce, kuma mazallatul aqdam ce. Da yawan mutane suna dogara da ai ga abin da suka gani a mafarki. Mafarki yana raba soyayya tsakanin mazumunta. Kawai sai mutum ya ɗauki gaba da wani saboda yana wani wuridi, Allah ya nuna mashi maƙiyansa, ya ga wani a cikin bacci, shi kenan kawai ya yanke masa ya fara gaba da shi. Wa ya ce maka mafarki abin dogara ne a cikin irin waɗannan? Wa ya baka damanan cewa ba shaiɗan ne ya nuna maka wannan mutumin ba? Wa ya baka damana? Ina ka samo damana? Saboda kana addu'a, wa ya ce maka amsa addu'an ya zo a lokaci? Saboda haka duka wannan ba abubuwan dogara ba ne, la wa alfu kalla. Ina fatan mun fahimta, ba abubuwan dogara ba ne, su sukan zama mu'shirat ne, manuniya. Sannan ma wani lokaci sukan zo da akasi, shi yasa sai an sami masu tawili. Dukan mu mun san kissan mutane biyu da suka je ma Ibn Sirin ko suna kiran sallah, kowa aka ba shi fassara gwargwadon halinsa. Saboda haka halin mai ru'ya ɗin da yanayin da ya yi ru'ya ɗin a ciki da wasu mulabasat da ke cikin ru'ya ɗin duka suna da alaƙa da menene ma'anan wannan abin da ya gani. Saboda haka abu zai iya zama na'am ru'ya haƙƙin ne, ru'ya haƙƙin ne, amma yana da tawili. Shi kuma tawili zai iya zama akasin zahirin abin da aka gani, ga abin da aka gani akasin shi tamaman shine tawilinsa. Saboda haka yan uwa, don Allah kar mu ginu akan mafarki mu aikata sharri, kar mu ginu akan mafarki mu aikata saɓanin abin da nassi ya karantar da shi. Amma idan alkhairi ne, ka yi ru'ya kana yin sallah raka'a 10 da daddare, sai aka ce ka ƙara ka riƙa 20, ai wannan alkhairi ne. Ko ka yi ru'ya an ce ka riƙa sadaka, ko ka ƙara sadaka, ko kana ba da sadaka ka ƙara abin da kake ba da sadaka, ba a baka wasu sharuɗa ko kaifiya, wannan duka alkhairi ne, dama nassi ya karantar. Wallahi ina son mu fahimci wannan mas'alar na cewa dama nassi ya umarni da shi. Ina son mu fahimci wannan mas'alar da kyau cikin itsarin waf'alul khaira. Ina son mu fahimci wannan matsalar domin abubuwa da yawa da ake saɓani a kai, da za a fahimci abubuwan daga cikin wannan itsar ɗin, da ba za a yi saɓani ba. Wannan za mu bar shi don wani lokaci, don maganar za ta yi tsawo idan aka shiga cikinta. Da haka yan uwa, a mubashirat duk gaba ɗayansu ba su karo da nassi, ba su karo, balle kuma ma abin da ma zato ne. Yanzu da yawa daga gaba, ba na maganar soyayya, dama soyayya abin da ake so ne tsakanin mu'mini, amma da yawa daga gaba da ake kullawa, yawancinsu ana kulla su akan zato, akan zato. Kaga mutum ya kalle ka bai gaishe ka ba, sai ka ce yana fushi da kai, alhali ƙila idonsa yana kanka, zuciyarsa na wani waje. Ko ƙila hankalinsa baya tare da kai kwata-kwata, yana wani waje, yana cikin wata hidima da zuciyansa, wanda kuma ita ce ainihin abin da ke gani din. Ko a'a, ƙila yana cikin wani hali, kuma shi mai atifa ne, shi ɗan adam ne, ƙila yana cikin wani hali, yana cikin wani damuwa. Shi yasa za mu gani a gaba alƙali ba zai hukunci ba yana cikin fushi, saboda wannan cikin fushi ɗin zai iya tasiri a cikin hukuncinsa. Ƙila wani kuskure ne, kamar yadda muke yawan faɗi, wallahi a fahimta ta fiye da 3/4 gaban da ke faruwa tsakanin mazumunta da yankewan da ke faruwa tsakanin mazumunta kuskuren fahimta ne. Kuskuren fahimta ne, ko shi mai aikata aikin ya yi kuskuren ta'abiri ba daga zuciyarsa ba ne, ko kuma shi mai fahimtan ya kuskura fahimtan fassaran aikin wannan mutumin, shikenan sai gaba ta kullu. Allah ya kare mu mai tsawo. Saboda haka muna buƙatan faɗaɗa ƙofan uzuri da faɗaɗa ƙofan fahimta domin a tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Saboda haka za a yi hukunci da abin da aka ji. Faman qadaitu lahu bi shay'in, wannan duka ana nuni zuwa ga alƙali da abin da zai yi. Min haqqi akhihi, duk wanda ne wa hukunci da wani abu daga cikin haƙƙin ɗan uwansa, ya san cewan ba haƙƙinsa ba ne, shari'a a zahiri ta ba shi wannan abin, ko? Shari'a a zahiri ta ba shi. Idan shari'a ta ba mutum abu, to ta ba shi haƙƙi shar'iyyi na mallakan abin ko na tasarrufi cikin abin a duniya. A duniya. Amma wannan baya ɗauke idan ba akan adalci aka bashi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kama shi ko ya kama alƙalin da ya hukunci a lahira. Saboda haka idan mutum ya san alƙali ya masa hukunci da abu, kuma ya san cewa kawai dabara ne da iya ɗaukar lauyoyi, ko da lauyoyi da suka fi iya, kamar yadda yanzu a mutane suka ɗauki wannan salon, sun ɗauki salon shi kenan sun gane, tunda dai shari'a ce kawai ai ta yi da lauyoyi, to za su iya zuwa su shiga haƙƙin mutane, su ci haƙƙinsu, su zalunce su, ko su zalunci hukuma, ko su zalunci al'umma, shi kenan su dogara cewa ai za su iya samun lauyoyi masu kyau da za su yi ta, wato za su iya kare su, ko kuma su hana shari'a ta ɗauki matakin da ya wajaba a kansu. To na za su ji daɗi kaɗan, ƙulta matta bi kufrika qalila. Za su ji daɗi kaɗan, amma Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba gobe kiyama. Fa inna ma aqba'u lahu qit'atan minan nar, ya sani ina yanka masa wata ƙit'a ce ta wuta, wani yanki ne na wuta ake yanka masa, ana yanka masa fuloti ne a cikin wuta, Allah ya kare mu. Saboda haka ko ya zaɓi wannan floating, saboda hukuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba daidai da hukuncin sauran alƙalai ba ne. Saboda haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunci kamar yadda muka ce bima araka Allahu ɗin nan, wa yusallimu taslima ɗin nan, da sauran abubuwan da ke tattare da wannan fiqal din da yake tattare da wannan hukuncin yana da yawa ƙwarai, kuma zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan a babin karantarwa, kamar yadda dai muke yawan faɗi a cikin kamar sahawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah, ko kamar hadisin Zulyadaini, ko kaga wannan sahu ne a suhule a sunna ne, ko an sa au unassali a sunna ne. Malamai suka ce sahun fi Allahi subhanahu wa ta'ala ba sahun anillahi ba, sahun fi shuhudi jamali jalalillahi subhanahu wa ta'ala. To shi kuma wani daban ne da wanda zai yi sahau da abin da ake nufi da sahu na rafkanwa, wanda zai gafala daga Allah. Wannan wato sahu ne cikin Allah. Kalmomin suna da wuyan fassarawa, domin ka san ita fassarar kalma kullum tana da alaƙa da wa aka jinginawa. Ina fatan mun gane. A wa aka jinginawa za ta iya zuwa kalman gata ita ce, amma in an jinginawa aljanabul azim, to dole a nema mata fassarar da ya dace da ita. Wani daga cikin uwa na ji an tura min yayi karatu yana fassara wani baiti na Shehu ko radiyallahu anhu a wani irin fassara da kuskure ba daidai ba. A fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu, ko a ubaidu a nan baya nufin kaskantarwa ko miskala zarratin, baya nufi. Ina fatan mun fahimta. Shi in ka san wa ake magana, to da an faɗi kalma kawai shikenan sai ka san to a cikin agrab ɗin da ake kawo wannan kalma menene ya dace da wannan. Shin a cikin agrab ɗin tasgir akwai ta'azim? Eh, akwai ta'azim. To shikenan ta'azim ake idan manzon Allah ake magana. Ko ka san akwai abin kalman da za a kawo ta don nufin girmamawa da wato nuna ƙauna da kula. Ko Da nuna ƙauna da kula. Menene wancan baitin? A wa kullu unasin sawfa tahsulu bainahum duwayhiyatun ko tasfarru minha al-anamilu. Malamai suka ce tasgiri ne dan ta'zim. To da haka in ka sami irin wannan ba za ka fassara shi wato da kalma. To amma abin da yasa a shi wanda ya yi abin wato ya nuna mun nuna a cikin imani. Nuna a cikin imani. Domin yana ganin kuskurensa duk da zaham na kasan ɗan adam ba ya san a ce bai daidai ba, ko ba ya san a ce ya faɗi. Ɗanɗanan ya ce ya yi kuskure wallahi, bai iya ba, ya janye. Wannan imani ne. Ya janye, ya yi kuskure, bai gane ba ne, ya yi kuskure, harshen shi ya suɓuce ne. Wannan imani ne, mustawa ce mai girma a cikin imani. A irin wannan ɗan adam yana cikin ma abin da ake gwada gaskiyan malami da imaninsa. Wannan abin mutum ya kuskure a nuna masa kuskurensa, kuma ya zama wanda ya nuna masa kuskurensa hasum ne, watan ana cikin yanayi ne na husuma, ya ce eh wallahi na yi kuskure, ban na yi kuskure, ban yi daidai ba, ban gane ba ne, ko na manta ne, ko suɓul da baka ne. Wannan alamar imani ne, alamar imani ne. Allah Ubangiji ya azurta mu da haka. Idan har mun yi kuskure, Allah ya ba mu ikon gaggawan itirafi da kuskurenmu, ko daga bakin wa muka ji, wato sawa'un daga bakin masoyi ne ko daga bakin hasmu ne, Allah Ubangiji ya ba mu ikon itirafi da kuskurenmu da ganewa da sauri, kada girman kai da hubbul intisari lin nafsi da makamantan waɗannan abubuwan su zamar da ƙafanmu zuwa wajen dagewa ko tabrirat. Ina fata mun fahimta, mun san tabrirat ko ai ba haka nake nufi ba, ai kaza nake nufi, ai kaza nake nufi. Tabrir sunan wannan, ba illa bane ƙoƙarin ka gyara zance ko to, amma ka ce a'a wallahi ban yi daidai ba, na yi kuskure, na janye. Wannan imani ne. Allah ya azurta mu da imani mai ƙarfi da za mu fi ƙarfin zukatanmu a lokacin lijaj. Da yana cikin inda ake gwada almajiran ilimi, wato masu intisabi, masu jingina da ilimi. Shi yasa wani malami a wannan zamanin ya yi wani abu wanda ina fata Allah ya bani iko in yi irin shi, ban sami daman yi ba har yanzu, saboda ni bana sauraron abubuwan da ni na misali in na yi karatu bana dawowa in saurara. Da wahala ban kila tun shekara 25 zuwa yanzu ban an aka haɗa awoyin da na zauna ina sauraron karatun da na yi a haɗa su duka kila bai kai awa 5 ba. Yana mun wahala ƙwarai da gaske. To amma da zan sami dama ko kuma ƴan uwa malamai da muke tare za su riƙa faɗakar da ni, nan wajen ka ce kaza fa ba daidai bane, nan wajen ka ce kaza ba daidai bane. To zan so Allah ya bani iko wata rana in zauna da kaina in ce na taɓa cewa kaza waje kaza lokaci kaza na yi kuskure, ba daidai na faɗa ba, daidai ɗin shine kaza kaza kaza, na ce kaza lokaci kaza rana kaza ba daidai bane. Yana da matuƙar muhimmanci in Allah ya azurta bawa da wannan, to yana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala gare shi. Allah ya taimake mu. Don kada mu ɗauka cewa dukkan abin da za mu isa zuwa gare shi na ijtihadi ko fahimta a wato ƙarshen abin da har shekaru ma suna ƙara wa mutum fahimta ya gane. Mun dai san duka kisan al-Imam Shafi'i ko yanda daga zuwa Madina kawai, daga barin Iraq zuwa Misra cikin shekaru kaɗan ya canza mazhabansa kusan gaba ɗayanta. Duka dai wannan sananne ne akan yanda marhala na shekaru ko canji na waje yake sa malamai su canza mafi yawan fatawoyi da suka taɓa isdarinsu. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab anna Umar ibn al-Khattab اختصم إليه مسلم ويهودي فرأى عمر الله يقرأ مسيرته أن الحق لليهودي فقضى له، فقال له اليهودي والله لقد قضيت بالحق، فضربه عمر بن الخطاب بالدرة، لا بالدرة عفوا، لا إله إلا الله. ثم قال وما يدريك؟ فقال له اليهودي إنا نجد أنه ليس قاض يقضي بالحق إلا كان عن يمينه ملك وعن شماله ملك، Yusaddidanihi wa yuwaffiqanihi lil haqqi ma dama ma al haqqi, fa idza taraka al haqqa araja wa tarakahu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wani hadisin ga nan da isnadinsa cewa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya mutane guda biyu sun zo da shari'a wajensa, sun yi husuma, sun zo wajensa. Ɗaya musulmi ne, ɗaya Bayahudi. Sai Sayyidina Umar ya ga gaskiya na tare da Bayahudin, sai ya ba shi gaskiya. Sallallahu watan ina sallallahu alaihi wasallama malaminsa wanda ya sana'anta sa cikin ƙaramin lokaci, ya tarbiyyance shi, ya mai da shi haka. Fara Umaru annal haqqa lil yahudi faqada lahu, faqala lahu al yahudi. Sai ba yahudan da ya ga wannan adalcin na Sayyidina Umar ya ce wallahi laqad qadaita bil haqq, ya ce na rantse da Allah kai hukunci da gaskiya. Sai Sayyidina Umar ya akwai tsumagiya a hannunsa ya tsala masa, ya ce wa ma yudrik, wa ya gaya maka, ya kai kasan haka? Sai Bayahuda ya ce inna najidu annahu laysa qadin yaqdi, ya ce muna samu a cikin littafin mu cewa babu mai shari'a ko alƙali da zai yi hukunci da gaskiya sai ya kasance a gefen damansa akwai mala'ika, a gefen hagunsa ma akwai mala'ika, suna taimakonsa cikin dacewa. Kaga wato tasdidi ainihinsa na Allah ne, amma Allah yana wakilta su mala'iku. Dama duk abin da ka ji an ce mala'ika yayi, ana nufin abin da Allah yake yi ne. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, ko a tawaffatu rusuluna, ko a wai waffiqanihi, suna datar da shi lil haqqi akan gaskiya. Ma dama ma al haqqi, matukan yana tare da wannan gaskiyan bai kauce ba. Fa idza taraka al haqqa, idan ya bar gaskiya, araja wa tarakahu, sai su tashi, wato su tashi su haye sama su bar shi, su ƙyale shi. Wannan hadisin dai ga nan a bayyane yake, wato yana nuna mana adalcin musulunci da adalcin jagoranci ƙarƙashin shugabanci da yanda ya ginu akan tsarin musulunci. Tsarin musulunci ba yana nufin tauye haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, a shiga haƙƙinsu. Wannan maganar dai mun faɗe ta ba iyaka, ko jiya ma khutba ta juma'a akan wannan ne. Yaya musulunci ya koyar da wajabcin adalci tsakanin mutane? Kuma za ka ga duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai magana hukunci, to yana maganan mutane, mutane. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, an tahkumu bil adli. Idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Inna Allah ni'ma ya'idukum bih, inna Allah kana sami'an basira. Kaga idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ba magana ake yi tsakanin musulmi da musulmi ko a'a, bainan nasi amatan, wane ne ke da gaskiya, ku bashi gaskiyansa, ko wane ne, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Haka wannan ka'ida ce mai girma a cikin ka'idar musulunci wanda ya gina shugabanci a kai. Akwai wata magana ta wani babban malami, wani ya ce in daina, an ce ina mun nasiha in wannan malamin ne ya faɗi magana dan ɓoye sunansa. To wani babban malami a tarihin musulunci yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da hukuma ko da kafiri ne shugaba, ko da saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, wata mutum ne mai yawan saɓo, amma yana adalci cikin hukunci, to hukuma tana tabbata. Amma Allah yana ɗauke hukuma ya karya ta, watan daula, ko da a hannun musulmi take mai sallah da azumi da zakka, baya shan giya baya kaza, Amma yana jawur, yana rashin adalci tsakanin mabiya. Wato adalci dai tsakanin mabiya shine ma'auni da yake riƙe al'umma, yake riƙe hukunci. Da haka matukan za ka yi hukunci tsakanin mutane, to ka yi iya ƙoƙarin yin adalci tsakaninsu. A wannan mutumin da ya ji daɗin hukunci sai ya yi wata magana da Sayyidina Umar ya mu'atabansa har ya mashi ta'ziri a kai. Shine ya ce, a wallahi ka yi hukunci da gaskiya, saboda na ɗaya dai kamar shishigi ne ga Allah subhanahu wataala. Ta yaya za ka rantse ka ce an yi hukunci kamar kana da yaƙini kenan? Wa ya gaya maka? Ai ƙoƙari muke, ijtihadi muke. Shi kuma ijtihadin bawa duk matsayinsa baya wuce mustawan zan, wata matsayin zato ne yake, baya da yaƙini. Ko a menene lahu ismatun wal ghairu yakhta'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqin. Ko wal ghairu yakhta'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqin. A menene fa haqqu yaqinin ko menene ma siwahu mushakkakun, ko ma siwahu mushakkakun. To saboda haka dukkan wani ƙoƙari na wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ba ijma'i ba ne, saboda ijma'in al'umma shi kuma Allah subhanahu wataala yayi isman al'umma ta yi ijma'i. Mun san ijma'i ba consensus, su haɗu gaba ɗaya akan wani abu. To Allah subhanahu wataala ya yi wa wannan ijma'in isma daga kasancewa kuskure, amma duk ijtihadi na wani zato ne, kowane ne shi, in ba manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da sahabi ne, ko da sahabi ne, ijtihadin shi zan yake ifada, baya ifadan yaqini. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan shine abin da maganar Sayyidina Umar, kaga a matsayin Sayyidina Umar da girmansa a musulunci, amma yana ganin hukuncinsa ijtihadi ne har yanzu bai kai mustawal yaqin ba. Saboda haka wannan ma yana cikin abubuwan da in mun fahimce su za mu huta. Yanzu muna kai a waɗanda muke biyayya gare su, muna kai aqwal ɗinsu mustawar takdis. Shikenan tunda wane ya faɗa kawai dole gaskiya ne. Alhaqqu kullal haqqi ma'ahu wal batilu kullal batili ma'a khasmihi. Babu wannan addinin musulunci sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya kullal haqq tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kowa kamar yadda muka faɗi, na ƙosa ma in yi wannan karatun da na ce ina so in yi akan addinu wat tadayyun. Kowa ƙoƙari yake ya kusanta, sai dai mutum yana girma gwargwadon fitan shi daga hawansa, daga sarransa da kusantansa da wannan addini ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shikenan sai ya zama wato zai zama abin da za a yi biyayya, har ya zama ana da kyakkyawan zaton in ya faɗa daidai ne, saboda tajriban yau da gobe da jiya da kuma matsayin da ya kai na imani da tsoron Allah, amma ba yaƙini ba. In kana illa kana an yaminihi malakun wa an shimalihi malak yusaddidanihi wa yuwaffiqanihi lil haqqi ma dama ma al haqqi fa idza taraka al haqqa araja wa tarakahu. Kaga wannan ma dai yana cikin abin da ke cikin littafan Yahudawa, wanda yake wato abu ne da za a iya tabbatar da shi a cikin shari'ar musulunci, wato tabbataccen abu ne. Ga nan ya faɗa, domin da ba tabbataccen abu ba ne a musulunci, da sahabban da suke wajen a lokacin za su gaya mashi a'a, to mu a shari'ar mu ba haka abin yake ba. Tun da ya faɗa haka kuma sun samu a cikin littafansu, yana nufin a gaskiyan abin da tabbatan shi a cikin addini. Ina ganin abin da za mu iya faɗa kenan cikin abin da muka amfana da shi daga wannan hadisin. Za mu bar ma ja a fi shahadat zuwa sati mai zuwa in Allah ya raya mu insha Allah. In Allah ya raya mu. Na'am akram.
Bayanin malamin da kace a wannan zamanin yayi wani abu, a sai aka yanke zancen.
Oh, abin da yake nan kawai barnamaj ya ware musamman, karatu ya ware musamman yana yi a al-Imam al-Jafari ne, Jifri ya ware musamman yana yi akan cewa na faɗa da amma na yi kuskure.
Duk abin da ya san ya faɗa ya yi kuskure, zai dawo ya ce, eh to na faɗa amma kuskure ne, ga daidai ɗin, sai ya gyara wa kansa abin da yanzu ijtihadinsa ya kai zuwa gare shi na fahimtan a kuskurensa da daidan abin da yanda matsalar take. Na? Ai matashi ne ma, kaɗan ya girme mu. Bai wuce shekara 51 da biyu ba yanzu.
Kalla.
Na.
A muƙaddiman fara karatu kun yi bayani na cewa akan iya aje wanda ana ganin ya fi ilimi in akwai wanda Yawwa, in akwai wanda yake mai adalci wanda ya bai da ilimi sosai.
A ɗauki wanda ake ganin ya fi adalci. Na.
To sai a samu kuma ana samun wasu ‘yan uwa mutane suna aje musulmai ko kuma suna aje masu ilimi musulmai, sai su ce ai ƙwara wane fasto ko wane Jacob ya fi wane adalci ko ya fi musulmai adalci. To irin wannan abun
A wajen mene? A wajen shugabanci?
Wajen ko amana ko wani abu na.
To ai shi ita mu'amala.
Na.
Ina son ka gane. Shi musulunci suna ne kuma sifa ne. Musulunci suna ne kuma sifa ne. Akwai wanda suna da sunan musulunci amma ba su da sifan musulunci. In ya rasa sifan musulunci, yana nan ɗauke da sunan musulunci, kuma sunan musulunci zai masa amfani. Kuma a lahira in Allah ya yarda ɗan aljanna ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In Allah ya yarda. In ya mutu a cikin wannan musulunci. Amma baya nufin idan amana ta zo, ga wanda aka jarraba shi da amana fiye, amma ba musulmi ba ne a addini a cikin mu'amala. Amana ta kaman ajiya ko kasuwa ko makamancin wannan ba amanar addini ba ne, amanar mu'amala ce. Sai haka kawai wanda aka ga ya fi wannan baiwar ta amanar mu'amala shi za a ba. Kaman ilimi ne na rayuwa. Shikenan kana so ka ɗauki driver saboda ga Ismail musulmi, ga Samuel Krista, amma Samuel gwanin driver ne, ya iya kuma da duka yana da license, yana duk abin da ake buƙata, sai ka ce a kai Ismaila musulmi dole za ka ɗauka misali, ba za ka ɗauki wanda ya fi iyawa ba. Akwai matsalolin da magana ce ta wa zai kyautata, wa zai delivery. Ka gane? Ita ce matsalar kawai, domin manufan shine samun abin, ba manufan shine wa ya yi abin ba. An fahimta? Akwai wuraren da ana lura da waye, yawanci abubuwa ne da suke da alaƙa da addini. An fahimta? Amma abubuwan da suka shafi mu'amala na yau da kullum, ai sun ginu akan kawai wa zai ba da abin da ake nema ne. Idan ma ga wanda ya cancanta, saboda bambancin addini ka ba wanda bai cancanta ba, ai ka saba da wannan hadisin na Sayyidina Umar na yanzu. Shi ma kaman qada ne. Ga wanda ya cancanta ka hana shi duk da cancantansa, ka ba wanda bai cancanta ba. Ai zalunci ne, saboda shi yana tare da kai a wata fahimta ko a addini ko makamancin wannan. Yana daga cikin zalunci. Yana daga cikin zalunci wanda wasu kuma yanzu suke ɗauka ba komai ba. Yanzu fahimtar addini shine ma'auni ma na ba da damammaki. Yaya? Sai a duba a ga yaya ina wane namu, kawai shine ma'auni, ba wa zai iya ba, wa ya cancanta ba, wa ya fi cika sharuɗa ba. Wannan duk suna cikin abin da suka kai mu inda muke yanzu.
Allah, wannan aya da kuka fassara abubuwa uku ɗin nan na hukuncin sai an miƙa wuya.
Fala wa rabbika la yu'minuna. Na'am.
Sai an miƙa wuya kuma an yarda da hukuncin. To idan aka bar ɗaya an samu matsala.
Eh mana, to ai dama ana maganar cikan imani ne. Duk inda ka ji an ce la yu'minu, to ana nufin ba imaninsa ba ya cika. Cikin muhadara ɗin da nake so in yi akwai maganan kafirci da musulunci a lafazin Alƙur'ani da Sunna. Kwanan nan muna fira da wasu ‘yan uwana, sai suke maganan cewa wani yaro ya zo, sai ke ce mahaifiyarsa ta gaya wa baban shi ya je ya jaddada musulunci, ya sake ya faɗi, ya sake kalmar shahada, ya sake shiga musulunci. Sai me ya faru? Sai ya yi sati 5 ina lura da shi bai je sallar juma'a ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wannan haɗarin, wannan fahimtar haɗarinta a cikin addini ba ƙarami ba ne. Haɗarinta addini ba ƙarami ba ne.
Na'am.
Saboda in ka ji kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yu'minu man fa'ala kaza ko man fa'ala kaza fa huwa kafirun. Shikenan kawai sai ka ɗauka duk wanda kaga ya aikata wannan abin ya zama kafiri. Na yi ƙaramin littafi akan wannan. In Allah ya da cikin silsilan Jilul Jadid ɗin nan, Aljilul Jadid, Allah zai fito. Sabilul mu'minina fi ta'amuli ma'a zahirati takfir. Sabilul mu'minin fi ta'amuli ma'a zahirati takfir. An riga an rubuta. Asalinta muhadara ce ko kalima ko me ake cewa? Eh, kalima ce, mudakhala ce da aka kaddamar a wani babban conference na duniya da aka yi. To amma an ɗan yi gyare-gyare da ƙare-ƙare, an mai da shi littafi, zai fito a cikin wannan silsilan in Allah da idan lokacin fitowar shi yayi. Kuma ina son maudu'in dan yana da muhimmanci ƙwarai. Yana da muhimmanci wannan maudu'i. Ina son a sami lokaci a yi muhadara musamman akan wannan mas'ala cikin jerin muhadarorin, dan ina son mu riƙa muhadara aƙalla sau ɗaya a wata. In mutane sun bar mu, in mutane sun bar mu, gayyatoci da sauransu ba su yawa ba. Da an bar mu mun tsara, in Allah da za mu riƙa yin muhadarat da muke ganin suna da muhimmanci ƙwarai wajen taujihin fahimtar addini na al'umma. To wannan mas'alatu zahiratu takfir, wannan zahiratu takfir ɗin nan tana cikin mas'alolin da nake ganin suna da muhimmanci a yi imatatul lisan, a kakkaɓe gubar a kansu, mutane su fahimci menene a nassi yake nufi idan ya ce wane kafiri ne ko wane ya kafirta ko wanda ya aikata kaza ya kafirta da sauran makamantan wannan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya ne akan masu yin alwala su yi shafa.
Masu yin?
Masu shafa Ai ba ma socks ba.
socks.
Na haɗu da wasu sojoji ne, su akan boot ɗinsu suke yin. Wai an masu fatawa akan haka. Sai na tambaya suna wurin yaƙi ne, suka ce a'a, wai amma dai in suna wasu movement haka, so su ka akan takalmin boot ɗinsu suke, shi ne ban san.
Na. To, mas'alar ita ce abin da ya inganta babu kokonto shine shafa akan khuffi. Shafa akan khuffi. Mun san menene khuffi. Shin za a yi shafa akan wani khuffi ko ba za a yi shafa ba? To malamai sai suka sa sharuɗa. Ka san wato matsala ce wannan mai ɗan wahala. Shin wato matsala ce ta alƙiyasul lughawi wa shar'i. Idan shin takalmi boot ya shiga cikin wannan huffin, akwai hadisai na ni'al amma ba su inganta ba duka da da maganganu da malamai suka yi akan su. Shi yasa ban yi ta'arrud zuwa gare su ba. Abin da ya inganta shine matsalan huffi babu saɓani akan ingancin hadisansa. To shin boot za a yi kiyasin sa a lugha ko a shari'a da huffi? Shin za a kira shi dan in kiyasin sa a lugha za a yi, to shi ma ya shiga ciki bin nas. To malamai sun sa sharuɗa guda uku. Na ɗaya, sanyawa ana da tsarki. Na biyu, wanda yake fa inni adkhaltuhuma tahirataini ɗin nan ko. Na biyu, imkaniyatu tatabu'il mashi. Na uku, rashin khuruq, ya zama babu khuruq. Ne khuruq? Ramummuka. Da ko da yake sun yi ta maganganu akan faɗin ramin da ake nufi tsakanin wannan abin da aka sa da ƙafa. To in ya zama ya cika wannan sharuɗan, to da dama sun tafi akan cewa za a iya. Ina fatan mun fahimta. Wato in ya zama an shigar yana da tsarki, sannan ana tafiya da wannan abin a al'adance ba matsala, an saba tafiya da shi, sannan ya rufe idan sawu, sannan babu khuruk, ramummuka tsakanin shi da ƙafa, to wanda zai sa ruwa ya isa zuwa ga ƙafan, to za a iya shafa shi. Saboda haka ko a ce sun ɗauke shi matsayin huffi, domin aka ce za a iya shafa ya koma kiyasi, shi kuma kiyasi ba a yin shi akan rukhsa, akan rangwame. Idan muka ɗauki shafan huffi rangwame ne, to sai dai ka san shi shafan huffi rangwame ne ko ba rangwame ba ne. To shi ma mas'ala ce ta saɓani. Ko da yake ba saɓani ba ne a tsakanin malaman sunna, tsakanin malaman sunna da shi'a.
Watan shafa in general, shin shine asali ko wankewa ne asali? To shi ma ita ma matsala ce ta saɓani. To ala kulli halin akwai saɓani tsakanin malamai akan wannan. Wasu sun tafi akan cewa musamman yadda kuka faɗi, idan suna wajen yaƙi ko cikin laluran da ba za a iya yi ba, ba za a iya cirewa cikin sauƙi ba, to za su iya shafawa. Amma da yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi ba sai a cikin laluran da ba za a iya cire wannan takalmin ba, saboda ƙiyasi ne na shari'a ba ƙiyasi ne na lugha ba. Na'alu daban, huffu daban. Abin da nassi yayi umarni shine huffu, da haka ba za a yi ƙiyasin huf na'al akan huffi ba, saboda sunaye ne daban-daban, abubuwa ne daban-daban. Saboda haka shi kuma ba a ƙiyasi akan rangwame, ana ƙiyasi ne akan asalin azima. Ina fatan mun fahimta. So matsala ce ta saɓani dai. Mafi yawan malamai, yawanci in na ce abu matsala ta saɓani, ban cika cewa ga abin da nake fatawa da shi ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi, amma wasu sun tafi akan cewa za a yi, so sun ɗauke shi kiyasi ne na lugha, watan da na'alu da huffu duk abu ɗaya ne, ba wani bambanci, musamman gashi ya cika dukkan waɗancan sharuɗan na huffi. To sai dai idan socks ne, to suna ganin ba za a yi ba saboda bai cika waɗancan sharuɗan ba, kuma ba a kiran socks huffi. Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Oh, akwai wata tambayar ne?
Eh, a ni ne akramakallah.
Na'am. Afwan, bari mu fara. Na'am.
Akramakallah, ƙarin bayani ne na wannan hukunci na alƙali da wanda ka musu ka musunta su biyu ɗin nan.
Ban ji ba fa.
Ƙarin bayani na hukunci na alƙali da kai magana.
Na mene alƙali?
Eh, to shi idan ɗayan yana da gaskiya yanda ya kamata, shi alƙalin, shi kuma mara gaskiyan ya fi rinjaya, alƙalin zai yi hukunci da abin da ya gani kaman mai gaskiya ɗin abun shi ko dai?
A zai hukunci da abin da ya bayyana. Shine abin da wanda ya hujjan shi ya fi ƙarfi.
Na'am.
Shine abin da duka nassin yake koyar da mu. Ya zai iya san cewa ga mai gaskiya, shi ya iya san wane ne mai gaskiya shi alƙali?
Na'am.
Na tambaya ne. Kawai saboda ganin shi kamar bawan Allah salihi, ko saboda a yana da wani labari ya san abin da ya faru. Idan ya san abin da ya faru ne, to shine ka'idan da muka faɗa. Ya hukumu bi masmu'ihi la bi ma'lumihi. Amma shin hal ya hukumu bi naqidi ma'lumihi? To nan ne saɓani, nan ne mas'ala take. To kuma duk da haka malamai kuma sun yi ijma'i la yahkumu bi naqidi ma'lumihi kuma. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka idan har ya zama mashi haka, to sai dai ya ihalan su zuwa wani alƙalin daban. Amma dai ka'ida shine alƙali ya hukunci da abin da ya ji, ba wai abin da ya sani ba. An fahimta? Saboda wato wannan matsalan duk da dai abubuwa da yawa suna tabbatar da shi a cikin nassi, amma yana cikin babin saddu zari'a ne gaba ɗayansa. Yana cikin babin saddin zari'a, domin idan aka bari haka alƙali ya hukunci bi ma'lumihi, shikenan kawai zai zo kotu ya gina akan ga abin da ya sani a ya hukunci, shikenan sai wani lokaci sai ya bashi daman hukunci da san ran shi, saboda ya ce shine ma'lum ɗinsa, ya san dama wannan matsalan, ya riga ya santa a gida ko ya santa a kaza. Ko da yake ma'lum ɗin malamai sun taɓa ganganu wani ma'lum ɗin, ma'lum ɗin da yake kafin shari'a, ba ma'lum ɗin da a wajen shari'a ba. Dan ma'lum ɗin da yake a wajen shari'a far'un min masmu'ihi, ko abin da ya faru a nan kotu a idansa yana gani ana cikin shari'a. Kaga wannan ma'lumihi ne ba sabiqan ba, ma'lumihi ne a yanzu. Ina fatan mun fahimta. Misali, ana cikin shari'a sai gardama ta kaure, sai wasu kalmomi suka fito daga bakin ɗaya daga ciki tsakaninsu cikin hiwar ɗinsu wanda ya nuna cewa wannan baya da gaskiya. To kaga a nan ma'lumihi ne a cikin shari'a, ko a ana cikin shari'a sai wannan ya itida'i ga ɗayan. To kaga shi ma ma'lumihi ne ana cikin shari'a. To wannan hukuncin sa ba ana nufin dai ma'lum abin da ya sani kafin lokacin shari'a, kamar dai misalin da muka bayar. Ya zo wucewa ya ga mas'alar, ya ga abin, bayan ya isa kotu kuma sai aka kawo masa shari'an gabansa. Shi ake nufi. Na akram kallah. Akwai?
Sukan iya zuwa su yi sallah, amma ga ruwa ba za su yi alwala da shi ba, sai dai su yi taimama, ga kuma famfo kusa kusa. Ya matsayin irin wannan haka nake gani?
Ai Allah subhanahu wataala ya faɗa nasi ƙarara, ba za a yi taimama ba sai idan babu ruwa, ko kuma Da uzurin da zai hana iya amfani da ruwa na rashin lafiya da gaɓoɓi da makamantansu. A cikin ɗayan waɗannan za a yi taimama, amma idan akwai ruwa kuma ba uzurin da ya hana amfani da shi, in mutum ya taimama ai sallarsa ba ta yi. Bayyanannen abu ne. Bayyanannen abu ne. Ba wata sallar da za a yi da taimama alhali akwai ruwa. Ina fatan mun gane. Wato ruwan da ya cika sharuɗansa na ruwa, sai dai idan ya zama akwai ruwan amma da dalilan da duk da malamai suke faɗi wanda an sani, yana da dabban da yana tsoron ta ji kishi, ko shi kanshi yana jin tsoron jin kishi, ko ruwan sai ya siya da kuɗin da kuma da tsada ƙwarai a gare shi zai iya zama mashi wahala bayar da wannan kuɗi, ko makamantan dai sharuɗan da malamai suka faɗa suka ɗauke shi a matsayin kaman babu. An fahimta? Na ga bai halatta ba kawai mutlakan, sallar su bata yi ba kawai. Mutane suna nan suna abubuwa, na ji labari wannan sosai, akwai wasu al'umma da suke haka, kuma suna da'awan intisabi da wani janab mai girma. Akwai wasu ma wanda suke salloli gaba ɗaya ƙasu. A ba sai ka faɗi, eh duk na sani ba, na san mutanen, na san mutanen, na san maganar da kake yi. Ba su da wani hujja cikin aikata haka. Amma ka gani ma ahkumu bi masmu'i la bi ma'lumi. Sai dai da yake ni ba hukunci nake yi ba, ifta ne. Ba da amsa ne ba ifta ba, ban kai matsayin ifta ba.
Assalamu alaikum.
Ijaba ce. Na'am.
Maulana, akan maganan tambaya na guda biyu akan maganan shi wannan alƙalin. Na farko, idan misali yana da abin da ya sani akan matsalar, sai ya saɓa saboda ƙila wannan yana da wani lauya wanda yake da ƙwarewa, to an ce ya yi ihala zuwa ga wani alƙali. To idan ya yi ihala zuwa ga wani alƙali, zai iya taimakawa shari'an?
Zai iya zuwa ya ba da shaida? Na'am.
Zai iya taimakawa shari'an da abin da ya sani ya zama ya taimakawa wannan mai gaskiyan? Ko kuma zai shi?
Eh to idan a babin shaida, idan a babin shaida zai iya zuwa matsayin mai shaida.
Na'am. Na'am.
Dama shi shari'a ana tabbatar da shi da shaida ne da bayyana. Ko? Saboda haka a babin shaida zai iya zuwa a matsayin mai shaida. Amma idan ya je ya koma wajen alkali ya ce mashi ai kaji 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 kaji, to ai shi ma alkali zai sa shi hukunci bi ma'lumi yake na lafi masu ko ba haka ba?
Masha Allah. To abu na biyu, kamar dogaro da CCTV ya saɓa wa abin da lauyoyi suka kawo shaidu, amma shi kuma ƙila ya gani ta CCTV ko wani abu makamancin haka, za a iya shari'a da wannan ko kuwa?
Na. Dogaro da kyamara wajen tabbatar da hukunci. Kana ganin ta kamar ƙarama fa, amma wallahi ba ƙarama ba ce wannan tambayar. Ana ganin ta kamar mai sauƙi, ba ta da sauƙi. Ba ta da sauƙi. Amma da yake bai kawo ta a cikin matsalan da nake tsoron a kawo ɗin ba. Da misali wajen matsalan shaidan zina misali, to da zan ji tsoron amsawa saboda nassi ga abin da ya faɗa ƙarara qat'iyyud dilalati. To amma da yake kawai ya ce dogaro da CCTV, to ina ganin a matsayin ɗaya daga cikin alamomin shaida za a iya dogara da shi. Amma kamar yadda na ce ka fa cire min matsalan zina a cikin wannan matsalan. Eh, amma a matsayin ɗaya daga cikin alamomin shaida, ƙara'in da za a dogara da su, amma ba a matsayin shi kaɗai ya zama hujja ba. An fahimta, amma ɗaya ne daga cikin alamomi, domin duk abin da ake gudu shine abin da zai iya kawo shakka, wato ya zama akwai wani abu da ya ɓuya ko wani tadlisi ko makamancin wannan a cikin abin da kyamaran zai iya ya nuna ɗin, ko akwai wani editing ko, amma in ya zama an tabbatar da ba komai, yaƙini ne da sauransu, to ya zama hujja mai ƙarfi, to sai ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimaka ma alƙali wajen isa zuwa ga cikakkiyar gaskiya. Na, domin abu da yawa za su faru akan idonmu, amma kamar yadda muka ce akwai dawafi, me ya kai suka faru, CCTV ba ya ɗauko wannan, ba ya da wannan.
Na'am, Maulana.
Zuwa yanzu dai ɗan adam bai ƙirƙiri artificial intelligence, bai kai zuwa ga gano nawaya da dawafi ba, niyoya da dafi, ban ce ba zai kai ba, na Allah ne, Allah ya so ya ba da ilimin zuwa ga haka. Sannan da wasu abubuwa da suka ɓuya akan zahirin abin da ya faru. Yasa malamai masana suke cewa wai yanzu kusan kowane profession nan da shekara 10 ko 15 zai iya zama amfaninsa ya tashi, kamar law, kamar medicine da sauransu, duk za a iya zama robot sun wadatar daga shi.
Amma ba za su taɓa iya wadatarwa daga nurse ba. Ijma'an, qawlan wahidan. Ba za su taɓa iya wadatarwa daga aikin mumarrid ba. Saboda ita shi mumarrid aikinsa bai taƙaitu akan zahirin ɗauko magani ba shi ya sha ba. Yana da alaƙa da jin tausayi da nuna ƙauna da makamantan wannan, wanda yake ko robot ya nuna maka ma sai ka mare shi ma. Ka san ƙarya yake, ka san programmed ne, ko kana so daga zuci ne.
Na'am.
Na'am, to tambaya na biyu, aka kira sallah sai bayan kiran sallah, kamar ana za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am, akram.
Na'am, wala. Na'am, mutum ne yake aiki a wani ma'aikata. Yana wani aiki a ma'aikata amma kamar irin ƙaramin staff ne haka. Yake da wasu jagorori wanda suka fi shi a wajen aikin. Aikin doctor ne, kamar aikin hospital ne haka. Ana cikin wannan aikin akwai taimakawan da suke yi da jama'a da sauransu. Idan aka zo wannan taimakawa, mutum sai ya ji daɗi har ya yi musu wani abu na ihsan. To wannan ihsan da ake yi, akwai wasu daga cikin jagororin wurin ko kuwa na gaba da shi, waɗanda idan aka samu wani abu, idan ya shiga hannunsu, ko da ta waje hannun shi ne ya zo, idan har ya je ya ba su ya ce kaza ne, kwata-kwata wajen da su tsakaninsu ne, wanda an ba wani babban suka sa a ciki ba, za su raba abunsu su tafi. To wannan idan kullum suka bashi baya musu adalci cikin lamarin. Shine tambayan, idan hakan ya faru kafin su kai mishi, tunda bai san komai ba, idan suka rage a ciki wani abu na cikin wannan abun, ya matsayin wannan abun yake?
To ya halatta su karɓa?
Na'am.
Tambaya nake yi.
Na'am.
Ina tambayan ka ne ka bani amsan wannan.
Na'am.
Shin ya halatta ya karɓa shi kanshi wannan kyautan da aka yi masa? Da patient suka yi masa?
Na'am. Na'am.
Ka amsa min sai in amsa ragowan.
Na'am. Na'am.
Ya halatta ya karɓa?
Na'am.
Sallu ala nabiyil karim.
Na'am. Masha Allah. Alhamdulillah.
صل على سيدنا محمد الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ka san akan amsa tambaya da tambaya ko? A'a, ni ban sani ba, kai ka sani, kai ka faɗa a bakinka.